Gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana shirinta na samar da tashar manyan motoci. Kwamitin rabon kayan tallafin abinci na ƙaramar hukumar mulkin Illela ya bayyana ƙudurinsa na yin gaskiya da adalci wajen rabon kayan. An buƙaci al'ummar musulmi da a kodayaushe su kasance masu ƙarfafa zumunci da son juna domin ci gaban al'umma. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Alu TV. Yau da muna 13 ga watan Oktoban 2023, wanda ya daidai da 28 ga watan Rabiu Awal shekaran 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Aminu Alhussein Amanawa. To yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. An buƙaci al'ummar musulmi da su duban sabon jinjirin watan Rabiu Sani na shekarar 1445 bayan hijira daga gobe Asabar 14 ga watan Oktoban 2023, wanda ya daidai da 29 ga watan Rabiu Awal shekarar 1445 bayan hijira. Wannan dai na kunshe ne a bayanin da shugaban kwamitin bayar da shawarwari kan lamuran addini a majalisar mai alfarma sarkin musulmi Farfesa Sambo Wali Junaid, wanda kuma shine wazirin Sokoto, ya fitar. Bisa wannan ne dai bayanin ya buƙaci al'ummar musulmi da suke rahoton ganin sabon jinjirin watan ga hakimi ko uwayen ƙasa mafi kusa domin isarwa ga fadar mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku. Gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana shirinta na samar da tashar manyan motoci a wani mataki na rage haɗura da marasa rayuka da ake samu a kan tituna. Kwamishinan ma'aikatar Barista Nasiru Ɗan Tsoho shine bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai. Wakilinmu Abubakar Abubakar Tauba na da cigaban wannan rahoton.
Kwamishinan gidaje da filaye na jihar Sokoto, Barista Nasiru Aliyu Ɗantsoho, ya bayyana hakan a yayin ziyarar dubiya da yaje inda za a gudanar wurin tsayawar manyan motoci da ke unguwar Kwannawa da ke jihar nan.
To wannan wuri ne da dama gwamnati ta keɓe domin a yi gareji na manyan motoci masu shigowa cikin gari. Da zimma cewa motoci su bar fakin kan hanya barkatai a cikin gari da kuma musamman Kwannawa wanda ya sha jawo haɗari ana rasa rayuka da yawa.
Dan Tsoho ya bayyana cewa babban makasudin samar da wannan gurin ga manyan motoci shine domin a rage yawan haɗuran da manyan motoci ke haifarwa cikin gari da ma asarar rayuka.
Mun zo mun ga da halin da wurin yake ciki. Insha Allah za mu iyakan namu ƙoƙari mu ga cewa an duk abin da ya kamata a yi an kammalar da wannan wurin. An samar da abubuwa musamman wurin wanka da bahaya da kuma shaguna da kuma musamman 'yan kasuwa don walwalar jama'a da kuma shaguna in ma suna so masu sai da kayan spare part su shigo na irin harkokin motocinsu.
Tun dai ba yau bane al'umma ke kira ga gwamnati domin a sama wa manyan motoci wurin tsayawa da ba cikin gari ba. Ƙarshen rahoton kenan. Ukashatu Sani, taskar labaran Alu TV.
Kwamitin rabon kayan tallafin abinci na ƙaramar hukumar mulkin Illela ya bayyana shirin sanayin gaskiya da adalci wajen sauke nauyin da aka ɗora masa. Shugaban kwamitin rabon kayan a ƙaramar hukumar, Kanal Garba Mai Isa, shine bayar da tabbacin hakan lokacin ƙaddamar da rabon kayan a ƙaramar hukumar. Ga dai ƙarin bayani a rahoton Naziru Alhaji Sani.
Shugaban kwamitin, Kanal Garba Moyi Isa mai ritaya, ya ce an baiwa gundumar buhu 6,300 na tsaba, buhun shinkafa 2,940 da buhun masara 2,100 da buhun hatsi 1,260. An raba kayan abincin da aka bayar ga mazaɓu 11 da rumfunan zaɓe 210. Kanal Garba Moyi mai ritaya ya bayyana cewa ya bi dukkanin matakan da suka dace domin ganin an yi adalci a yayin rabon kayan. Alhaji Ibrahim Mai Kwano ya yaba da aikin da Gwamna Ahmad Aliyu ke yi duk da rashin goyon bayan mulkin jam'iyyar APC da suke yi, kamar yadda ya ambata a cikin jawabin da yake. Shugaban riƙon yanki Alhaji Sahabi Isa Wakili ya bayyana godiyarsa ga gwamnatin jihar Sokoto. Wakilin gundumar Ambarura ya yi kira ga waɗanda aka ba kayan da su yi amfani da su domin ci gaban yankin nasu. Naziru Alhaji Sani, labaran Alu TV.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da shugabannin wasu hukumomi uku da ke ƙarƙashin ma'aikatar kula da sadarwa ta ƙasa.
Waɗanda abin ya shafa dai sun haɗar da shugaban hukumar kula da sadarwa Farfesa Umar Garba Ɗanbatta, da na hukumar kula da rarraba wasiƙu ta NIPOST Sunday Adefajo, da mata kwaransa na hukumar kula da tauraron ɗan Adam Tukur Funtuwa. Bayanin dakatarwa dai na kunshe ne a cikin wani bayani da kakakin shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ya fitar a birnin tarayya Abuja. Tuni dai da shugaban ya sanar da waɗanda za su maye gurbin nasu. Daga ciki akwai Aminu Maida da zai jagoranci hukumar kula da sadarwa ta ƙasa, sai kuma Nkechi Egadu Edehe da zai jagoranci hukumar NIPOST, da kuma Tula Odeyemi da zai ɗare kujerar jagorancin hukumar kula da rarraba wasiƙu ta ƙasa. Haka ma cikin bayanin shugaban ya amince da ci gaba da jagorancin Kashifu Abdullahi da Dr. Bisan Olatunji a matsayin babban daraktan hukumar bunƙasa ilimin fasahar sadarwa. Shugaban ƙasa duka a cikin bayanin ya amince da naɗin Idris Aluban Kuɗi a matsayin mai bashi shawara kan harkokin ƙirƙire-ƙirƙire da ma ci gaban tattalin arzikin hanyoyin zamani. An buƙaci al'ummar musulmi da a kodayaushe su kasance masu son juna da ma nuna ƙauna domin ci gaban al'umma. Babban limamin masallacin Juma'a na Sarkin Musulmi Muhammadu Maccido da ke nan Sokoto, Dr. Mahmud Sani Ɗangoggo, shi ne wannan kiran a huɗubarsa ta sallar Juma'a. Bashar Abubakar na kan layi da ci gaban wannan rahoton.
Babban limamin ya bayyana cewa zama ɗan uwa kuma makwabci yana da kyau, musamman in dai ka yi halayya ta gari, domin hakan ne zai sa a samu rahama Allah subhanahu ta'ala. Babban limamin ya jawo ayoyin Alkur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin kare hujjar shi a lokacin gabatar da wannan huɗubar. Dr. Mahmud Sani Dangogo ya yi ƙyace ga al'ummar da suke yin yawan zinace-zinace, musamman masu zina da matan makwabtansu, wanda ya ce Allah subhanahu wata'ala ya yi ƙyace ya kuma yi hani da aiwatar da waɗannan, inda ya kawo cewa gwara ɗan adam shi zina da mata 10 da shi zina da matar makwabcinsa. Babban limamin ya yi ƙyace da jawo hankalin al'ummar musulmi da su guji sata, abinda ya ce tana ɗaya daga cikin manya-manyan laifuka a cikin duniya. Daga nan ya shawarci al'ummar musulmi da su kasance 'yan uwan juna tsakanin makwabtansu. Limamin daga nan kuma ya tunatar da al'ummar musulmi kan ranar alkiyama, ya yi kira ga musulmi da su yi ƙoƙarin tuba da gyara kurakuransu. Limamin daga nan sai ya tunatar da al'ummar musulmi da su san cewa akwai ranar kiyama, saboda haka su gyara kurakuransu domin samun rahama Ubangiji subhanahu ta'ala. Daga bisani babban limamin ya jagoranci raka'o'i biyu na sallar Juma'ar. Sallar Juma'ar ta samu halartar al'ummar musulmai daga ciki da wajen jihar Sokoto.
اللهم ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Ƙarshen rahoton kenan, Bashar Abubakar, labaran Alu TV.
Majalisar Wakilai ta ƙasa ta yi ta'aziyya ga gwamnatin jihar Sokoto da ma al'ummar jihar Sokoto kan rasuwar ɗan majalisar wakilan Najeriya mai wakiltar ƙananan hukumar mulkin Sabon Birni da Isa, Alhaji Abdulkadir Jelani Ɗanbuga. Majalisar ta dai bayyana hakan ne lokacin da wani ayarinta na musamman da ke ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban majalisar Benjamin Kalu suka zo Sokoto domin yin ta'aziyyar, inda Benjamin ɗin ya bayyana kaɗuwar majalisar da ma alhini kan rasuwar ɗan majalisar da ya ce mai ƙwazo ne a lokacin da yake kan zauren majalisar. A cewar mataimakin kakakin majalisar, mambobin majalisar za su ci gaba da tunawa da irin gudunmuwar da ɗan majalisar ya bayar a lokacin da yake a raye. A da haka ne ma ya ba da tabbacin yin duk mai yiwuwa na kula da iyalan marigayin a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Haka ma Benjamin Kalu sa'ilin ziyarar ya ba ƙoƙarin gwamnatin jihar Sokoto na aiwatar da wasu muhimman aika a cikin kwanaki 100 nata. A cewarsa, aiwatar da sama da ayyuka 100 a cikin kwanaki 100 da gwamna Ahmad Aliyu ya yi Abin a yaba ne duk da cewa akwai matsala ta ƙarancin kuɗi a lokacin da gwamnan ya karɓi jagorancin jihar Sokoto. Wannan nasara a cewarsa ta samu ne kaɗai saboda samun shugaba na gari mai jajircewa. A dakan da Kalu ya buƙaci gwamnatin da ta ɗore da hakan domin ci gaban Sakkwatawa. Da yake mayar da jawabi yayin ziyarar ta'aziyyar, Alhaji Idris Muhammad Gobir ya gode wa ayarin bisa ziyarar jajen. A bayanin da kakakin mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Malam Garba Muhammad, ya fitar, ya ce mataimakin gwamnan ya bayyana marigayin a matsayin mutum mai kishin al'ummarsa. Da haka nema mataimakin gwamnan ya gode wa ƙoƙarin gwamnati mai ci bisa ƙoƙarinta na shayar da jihar nan roman mulkin demokuraɗiyya, kamar da yadda mataimakin kakakin majalisar ɗin ya tabbatar. A saboda haka mataimakin gwamnan ya ce gwamnatin Ahmad Aliyu ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ciyar da jihar Sokoto a gaba. To da kuma wannan ne muka zo ƙarshen labarun Alu TV International, sai dai kafin mu yi sallama ga wasu daga muhimman kanun labaran da muka labarta muku tun da farko. Tun da farko mun labarta muku cewa gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana shirinta na samar da tashar manyan motoci. Kwamitin rabon kayan tallafin abinci a ƙaramar hukumar mulkin Ilela ya bayyana shirinsa na yin gaskiya da adalci wajen rabon kayan tallafin abinci. Haka ma kun ji cewa an buƙaci al'ummar musulmi da ko da yaushe su kasance masu ƙarfafa zumunci da son juna domin ci gaban al'umma. Yanzu kam a madadin editan labaran Bashar Abubakar tare da taimakawar 'yan uwa abokan aiki, Aminu Alhussein Amanawa sunana da na karanto ke cewa mu kasance lafiya.